Ƙasar Amurka ta tafka mummunar asara a wannan yaƙin, kuma duk waɗanda ke bibiyar mu sun san mun daɗe muna maimaita wannan. Amma yanzu duniya baki ɗaya, musamman ma birnin Washington, sun fara gaskata hakan. Trump ya faɗi wannan yaƙin ne tun a ranar da ya yanke shawarar biye wa Isra'ila a cikin wannan ruɗanin dambarwa, inda ya harba makamai masu linzami kan Iran a ranar 8 ga watan Fabrairu, wanda hakan ya nuna matuƙar raina dokar ƙasa da ƙasa a fili. Yanzu bayan shafe fiye da watanni 4 ana fafatawa da kuma asarar dubban rayuka, sannan ga gagarumin cikas da ake yi wa harkokin kasuwancin duniya, abin da ya kasance a bayyane tsawon watanni yanzu ya zama gaskiya wadda duniya ta amince da ita baki ɗaya. Masu sauraro, bara na nuna muku kanun labaran manyan gidajen jaridu a jiya. Na farko, jaridar The Independent ta Burtaniya, wanda ta fitar da wani kanun labari inda ta ce Amurka ta sha kayi a yakinta da Iran. Jarida ta biyu, wato The New York Times, wanda ita ma ta ce shugaban Amurka Donald Trump ya faɗuwar was a wannan yaƙi. Sai jarida ta uku, wato The Guardian, wanda ita ma ta rubuta cewa yarjejeniyar Iran da Donald Trump ta dakatawa ba nasara ba ce. Sannan sai kanun labarin da ya fi burge ni na jaridar The Atlantic, wanda ya ce Donald Trump yana murna yayin da Amurka ke miƙa wuya. Wanda masu sauraro, wannan kyakkyawan madubi ne na halin da ake ciki. Kafafen yaɗa labaran ƙasashen yamma sun amince da kansu cewa Amurka ta fito daga wannan yaƙi tana mai rauni ta kowanne fanni, soja, diplomasiya da kuma tattalin arziki. Kuma Amurkawa ne za su ci gaba da ɗaukan nauyin biyan diyyar wannan yaƙi na Trump har tsawon shekaru masu yawa a nan gaba. Amma masu sauraro, bari na fito muku da abin fili domin ku fahimta. Bari mu duba manufofin yaƙin ɗaya bayan ɗaya, sannan mu gani shin Trump ya samu abin da yake so ko haka ya fita hannunsa empty, babu komai. Na farko dai, shugaban Amurka Donald Trump ya shiga wannan yaƙi yana furta kalaman samun cikakkiyar nasara. Na biyu kuma, ya nemi Iran ta miƙa wuya ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Sannan na uku, ya yi ishara da juyin juya hali ga gwamnatin ƙasar baki ɗaya. Na huɗu kuma, ya dage da cewa ba za a ƙyale Iran ta ci gaba da tace sinadarin uranium ba. Sai na biyar, inda ya yi alkawarin cewa za a cire dukkan kayayyakin nukiliyar ƙasar baki ɗaya a fitar da su wajen ƙasar. Amma masu sauraro, watanni 4 bayan haka, da alama ba a samu damar cimma ko abu guda ɗaya daga cikin waɗannan manufofin ba. Gwamnatin Iran tana nan daram akan kujerarta. Har ma zan iya ce muku ta fi kowanne lokaci ƙarfi da kuma shirin ɗaukar fansa. Iran bata miƙa wuya ba, har yanzu ana tsaka da tattaunawa kan batun nukiliya. Kuma yarjejeniyar ƙarshe na iya yin kama da yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015, wanda shugaban Amurka da kansa ya yi watsi da ita a shekarar 2018. Saboda haka masu sauraro, idan har kun fahimta, inda aka dosa ya yi kama da yarjejeniyar da Donald Trump ya yar. Kuma tambaya shine, ina ainihin dalilin da ya haddasa wannan yaƙin tun farko? Masu sauraro, wannan ba komai ba ne illa wulakanci da kuma koma baya ga Trump da ma ƙasar da yake shugabanta. Batu na gaba shine batun mashigin ruwan Hormuz. Tawagar shugaban Amurka Donald Trump tana ta kambama batun yarjejeniyar sake buɗe mashigin ruwan Hormuz a matsayin wataƙila ita ce babbar nasara a wannan yaƙin. Sake buɗe wannan mashigin, wanda kusan kashi 1 bisa 5 na kasuwancin ɗanyen mai na duniya ke wucewa ta cinsa kafin yaƙin, zai kawo gagarumar sauƙi. Sannan a lokaci guda kuma zai rage farashin makamashi, zai sassauta kuɗaɗen jigilar kaya, kuma zai sauƙaƙa matsin hauhawar farashin kayayyaki. Sai dai tambaya shine, shin wannan nasara ce da gaske? Kuma shin an taɓa toshe mashigin ruwan Hormuz a baya kafin wannan yaƙin? Don haka masu sauraro, za mu iya cewa buɗe mashigin ruwan Hormuz ba wai nasara ba ce, kawai komawa ne ga tsarin da yake a da kafin a fara wannan yaƙin. Babbar fa'idar tattalin arziki da yarjejeniyar ta kawo shine dawo da abin da dama can yana nan, bata haifar da wani tsari daban ba. Idan ma har akwai wani abu, to dabarar Iran ta toshe mashigin ta ƙara matsawa shugaban Amurka Donald Trump nan ba ne kawai, wanda wannan dabara ta yi aiki sosai kuma ta zo da fa'ida mai kyan gaske. Sannan kuma a yanzu masu sauraro, sabbin shugabannin Iran sun gane cewa suna riƙe da ɗaya daga cikin manyan makaman tattalin arzikin duniya a hannunsu. Sannan kuma kyakkyawar dabara ce idan aka yi batun tunkarar shugaban Amurka Donald Trump. Amma idan muka ajiye batun mashigin ruwan Hormuz, muka kalli wani rahoto da kafar Dropsite ta bayyana, za mu fahimci dabarar da masu tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiya suka yi amfani da ita domin gano halayyar shugaban Amurka Donald Trump. Rahoton ya bayyana cewa masu sasantawar Iran sun yi hayar manyan masana halayyar ɗan adam Domin nazari kan ɗabi'ar shugaban Amurka Donald Trump. Masanan sun yi ƙoƙarin fahimtar abin da suka kira yanayin halayyar hauka ta daban na Trump. A cewarsu, sun yi hakan ne domin daidaita dabarunsu na sadarwa. Sun yi amfani da waɗannan bayanai domin baiwa masu sasantawar shawari kan yadda Trump zai iya martani ga wasu shawarwari daban-daban da kuma alamomin diflomasiyya. Iran ta yi ikirarin cewa bayan amfani da wannan tsari da suka samu na halayyar shugaban Amurka Donald Trump, sun yi amfani da wasu irin tsarurruka da wasu irin kalmomi domin a samu kyakkyawar fahimta tsakaninsu da shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai duk da cewa ba a tabbatar da waɗannan ikirari ba, akwai gaskiyar cewa duk da watannin da aka shafe na matsin lamba daga dakarun Amurka da na Isra'ila, gwamnatin Iran tana nan tsaye daram, babu abin da ya canza. Iran ta fuskanci asarar dakarun soji, tattalin arzikinta yana cikin kunci, kuma manyan mambobin jagorancin ƙasar kusan dukansu sun mutu, ciki har da babban jagoran Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a ranar farko ta yaƙin. Sai da duk da haka, a yanzu da yaƙin ke dab da karewa, sabon jagorancin Iran zai iya fara aikin sake gina ƙasar. Iran ta samu kanta a wani mizanin da za ta iya yin tattaunawa ta fahimta, ba wai mika wuya ba. Wannan kadai yana nuna wani babban sauyi idan aka kwatanta da yadda abubuwa suke a farkon shekarar. Kuma a yanzu za mu iya cewa Iran ta fito da ribar wanda ya tsira da ransa. A gefe guda kuma, Amurka tana ƙara zama mai rauni, wanda darajarta da ikonta suke raguwa a idon duniya. Rundunar sojojin Amurka tana nuna gazawarta a fili wajen murƙushe ƙaramar ƙasar da ke gabanta, duk da cewa ta ɓatar da makamai masu linzami da masu kakkaɓo jirage masu cin dogon zango da dama, wanda wannan ke nufin cewa ƙarfin Amurka na rigakafi ko tsoratar da sauran makiyanta zai fuskanci babban ƙalubale nan gaba. Makiyan Amurka suna kallo, suna lura da komai daki-daki cikin tsanaki. Rasha tana kallo, China tana kallo, sannan Koriya ta Arewa ma tana kallo. Kuma a yanzu dole ne su yi wa kansu wata tambaya guda ɗaya. Idan har Amurka ta kasa tilasta wa ƙaramar ƙasa kamar Iran yin abin da take so, to me hakan ke nuni da shi game da yaƙoƙin gaba? Kuma yanzu, masu sauraro, kafin ma Amurka ta fara aikin gyaran ɓarnar da ta jawo kanta, zai fi kyau hukumomin Amurka su sasanta kuma su sake gina dangantakarsu da ƙawayensu na Turai, ƙasashen yankin tekun Fasha da kuma ƙasashen Asiya, waɗanda duk suka fuskanci mummunar illa fiye da kima sakamakon yaƙoƙin da Amurka ta fara. Hakan nan fadar tsaro ta Pentagon za ta buƙaci aiwatarwa tare da tattali da shirya wa yaƙoƙin gaba. Amma da alama babu ɗayan waɗannan da zai iya faruwa a ƙarƙashin mulkin shugaban Amurka Donald Trump. Wanda hakan kuma ya kawo mu ga wata babbar tambaya ta ƙarshe. Shin Amurka ta shafe watanni 4 tana gwabza yaƙi ne don kawai a ƙarshe ta tashi da yarjejeniyar da ta yi kama da wacce ake ƙullawa tun farko? Ko wannan ita ce mummunar faɗuwa da gazawa da kuma asara da Amurka ta yi a wannan ƙarni na 21? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.